بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على النبي الكريم وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، masu bibiyan wannan shiri namu mai albarka, shirin mu koyi tajwidi, mu koyi karatun Alƙur'ani mai girma kama anzalahu Allah subhanahu wa ta'ala, ina mana sallama irin ta addinin Musulunci, wahiya assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Idan mai sauraro yana bibiyan mu ko da yaushe, yau za mu yi darasi na 83, kuma wayannan durusin da muke duka yanzu muna cikin ahkam na almudud. Idan mai sauraro yana bibiyan mu ko da yaushe, zai ga mun ɗebi tsawon lokaci muna magana akan almaddul ja'izil munfasil. Mun yi maganan almaddul ja'izil munfasil alal umum, ta'rifuha. Sannan mun yi maganan almaddul ja'izil munfasil alal khusus, watan da ɓangaren ta guda biyu na almaddul ja'izil munfasil al-hukmi da almaddul ja'izil munfasil al-haqiqi. Kuma mun zo da amsila, mun zo da tambih, mun zo da shurut, mun zo da mulahazat, wanda ina ga naktafi bi hadha alqadr insha Allah al-yawm. Yau kuma in Allah ya yarda za mu yi magana akan almaddul wajibil muttasil. Daman su kishiyan juna ne, wa hadha jaiz wa hadha wajib, wa hadha munfasila wa hadhihi muttasila. To idan mun ce almaddul wajibul muttasil, idan ma huwa almaddul wajibul muttasil? Ma huwa almaddu alwajibi almuttasil? Almaddul wajibul muttasil. Almaddul wajibul muttasil huwa an yakuna harful maddi fi kalimatin wal hamzatu ba'dahu fi kalimatin wahidatin. وهذا هو التعريب للمد الواجب المتصل. إذا منت المد الواجب المتصل هو أن يكون حرف المد في كلمة والهمزة بعده في كلمة واحدة. كما يند منجي تعريفنا الجائز، كما المد الجائز المنفصل هو أن يكون حرف المد في كلمة والهمزة بعده في كلمة أخرى. Bambancin su kenan. Sai dai a suna wannan muttasila, wannan munfasila, wannan wajiba, wannan ja'iza. Idan ka samu harafin madda ya zo mubasharatan ba'dahu, sai aka samu alhamza, amma la yumkinu laka an tufarriqa bayna alhamza wa harfil maddi. Ba zai yi ka raba alhamza da harafin madda ba a karance. Shine yusamma bimadha? Bi almaddil wajibi almuttasil. Sunanta almaddul wajibul muttasil, madda da ya zama wajibi a haɗa ta, waccan kuma wadda da ya halatta ka raba. Aljaizul munfasil ya halatta ka raba, alwajibul muttasil dole ka haɗa. Tayyib. To idan mun gane wannan, me yasa aka ce wa maddul wajibul muttasil al muttasil? Limadha summiyat bil muttasil? An cewa al maddul wajibil muttasil ne al muttasil saboda me? Li'anna jami'al qurra, domin dukkan makarantan alqur'ani, ko kuma saboda an samu haɗuwan watan harful maddi da kuma alhamzan da ta zo bayanta. Wata an samu harafin madda ya zo, an samu Alhamza da ke bayan madda suna haɗe, ƙila summiyat bil maddil muttasil, sai ake ce mata almaddu almuttasil. Idan mun gane wannan, to me yasa ta zama alwajib? Domin ai muna cewa alwajibu wani abu ne daban, almuttasil wani abu ne daban shi ma. Wannan mun ji me yasa aka ce muttasil, me yasa aka ce almaddul wajib. Domin ya halatta ma ka ce mata almaddul wajib, kamar yadda ya halatta ka ce maddun muntasil, muttasila ko alwajiba. Me yasa? Saboda dukkan ƙurra'u sun tafi akan wajibcin janta. Dukkan makarantar Alƙur'ani sun ce labudda min maddiha maddan, babu makawa, babu wani ƙari'i guda ɗaya cikin ƙurra'u da ya ce maddul wajib ya halatta a mata kasuru. A'a, ita ba a mata harakatan, sai dai waɗanda suka yi arba ko hamsa, akwai ma waɗanda suka yi sitta. Yasa ya zama maddul wajib idan la budda min itmamil maddi, ba makawa mutum ya cika madda. Amma kaga ja'izul munfasil, jaza laka al-kasru, jaza laka at-tawassut, jaza laka at-tul. Ya halatta kai wannan, kai wannan, kai wancan. Amma wannan qaulun wahid, shi wajib ne, dole sai mutum ya ja wannan madda. Idan ma miqdaru maddihi inda Hafsin, inda shi muka fi amfani da shi ana ja nawa ake wa almaddul wajibil muttasil a wurin Hafsu? Ja nawa? Idan miqdaru maddihi inda Hafsin khamsu, wasu su ce arba aw khamsu harakatin. Akwai waɗanda suke cewa khamsu harakatin kawai, akwai waɗanda suke cewa arba aw khamsa, amma Hafsu baya yin sitta. Sai dai wasu suna cewa khamsun an tariqi Shatibiyya, wataƙil su ce arba an tariqi Taibatin Nashar. Amma dai ana ganin cewa akwai wanda suka ce za a iya janta huɗu, za a iya ja biyar, amma wannan a khamsu din huwa afdal. Mutum maddul wajib ya ja ta biyar, to shine abun da yafi. Amma kaga Hamza, kaga Warshu, su kuma suna mata sittu harakat, suna janta ma har ja shida. To wannan miqdar din, kamar yadda muka faɗa, a maddul jaizil munfasil inama yu'rafu bil qabdi aw al basti. Ana iya gane shi da dunkule hannu ko da ware shi. Kenan zaka iya inja zaka yi haka biyar, ko kuma hannunka na damƙe haka ka yi haka. Kuma kada ya zama da sauri da yawa, kada ya zama da jinkiri da yawa. Idan kana irga maddodi kai haka, bai yi ba. Idan kana irga maddodi kai haka, bai yi ba. Dole ya zama bi halin mutawassit, hali matsakaici, wanda duk wanda ya gani ya san wannan halun ne mutawassit bainal ifrati wat tafrit. Ba kai gaggaga gaggaga da ya wuce iyaka ba, ba kai jinkiri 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 shi ma a wanda ya wuce iyaka ba. To lokacin mu yayi, za mu tsaya a nan. In Allah ya kai mu darasi na gaba, insha Allah ta'ala za mu dora. Wa sallallahu wa baraka ala hadha an-nabiyil karim.